Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. A yau insha Allahu za mu tashi daga babu istihbabil irtija'i ba'da rak'atay al-fajr. Na'am.
قال رحمه الله: باب استحباب الاضطجاع بعد ركعتي الفجر على جنبه الأيمن والحث عليه سواء كان تهجد بالليل أم لا.
Babin da yake bayani akan cewa ana so idan mutum ya yi raka'atayn al-fajr to ya kishingida a ɓangarensa na dama. Kuma wannan ya haɗa da wanda ya yi sallah da daddare da kuma wanda kawai sallar raka'atayn al-fajr ya yi, mana ya kishingida a ɓangarensa na dama kafin a tada sallah ta asuba.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah yarda da ita, ta ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر اضطجع على شقه الأيمن.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya yi raka'atayn alfajr to yakan kishingida a ɓangarensa na dama.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah yarda da ita, tana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallata tsakanin sallar isha da kuma sallar asuba raka'o'i 11.
يسلم بين كل ركعتين ويوتر بواحدة.
Duk bayan raka'o'i guda biyu sai ya yi sallama, sai kuma ya yi wuturi da guda ɗaya.
فإذا سكت المؤذن من صلاة الفجر وتبين له الفجر وجاءه المؤذن قام فركع ركعتين خفيفتين.
Idan ya kasance mai kiran sallah ya gama kiran sallah kuma alfijir ya keto, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'o'i guda biyu sauƙaƙa.
ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للإقامة.
Sai kuma ya kishingiɗa a ɓangarensa na dama har mai kiran sallah ya zo ya ba shi labari cewa lokacin tada sallah ya yi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Na'am, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا صلى أحدكم ركعتي الفجر فليضطجع على يمينه.
Idan ɗayan ku ya yi sallah ta raka'o'i biyu kafin alfijir, to ya kishingiɗa a ɓangarensa na dama.
رواه أبو داود والترمذي بأسانيد صحيحة.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito da sanadai ingantattu.
قال الترمذي: حديث حسن صحيح.
Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
باب سنة الظهر.
Babin da yake bayani akan nafilar da ake kafin azahar.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها.
Na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta raka'o'i biyu kafin azahar da kuma raka'o'i biyu bayan azahar.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر.
An karɓo daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin raka'o'i huɗu na nafila kafin sallar azahar.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنها رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga ita Aisha, Allah yarda da ita, tana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في بيتي قبل الظهر أربعا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a ɗaki na raka'a huɗu kafin sallar azahar.
ثم يخرج فيصلي بالناس ثم يدخل فيصلي ركعتين.
Sannan sai ya fita sai ya je ya sallah da mutane, sannan ya shigo ya yi nafila raka'a biyu.
وكان يصلي بالناس المغرب ثم يدخل فيصلي ركعتين.
Sannan yakan je ya yi sallar magriba da mutane, sai kuma ya shigo ya sallaci raka'o'i guda biyu.
ويصلي بالناس العشاء ويدخل بيتي فيصلي ركعتين.
Sannan kuma ya je ya sallaci isha da mutane, sai kuma ya dawo ɗakina ya sallaci raka'o'i biyu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أم حبيبة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Ummu Habiba, Allah ya ƙara yarda a gare ta, tana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله على النار.
Duk wanda ya kiyaye raka'o'i huɗu kafin sallar azahar, raka'o'i huɗu bayan ta, to Allah zai haramta masa shiga wuta.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma shi Tirmizi ya inganta hadisin.
وعن عبد الله بن السائب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Sa'ib yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sallatar raka'o'i guda huɗu bayan rana ta yi zawali kafin sallar azahar.
وقال: إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء، فأحب أن يصعد لي فيها عمل صالح.
Yana cewa wani lokaci ne wanda ake buɗe ƙofofin sama, saboda haka ina so a ce wani aiki managarci ya hau nawa a lokacin.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصل أربعا قبل الظهر صلاهن بعدها.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan bai sallaci raka'o'i huɗu kafin azahar ba, to sai ya sallace su bayanta, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito.
ورواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
باب سنة العصر.
Babin da yake magana akan sallar nafilar da ake yi haɗe da la'asar.
عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل العصر أربع ركعات يفصل بينهن بالتسليم على الملائكة المقربين ومن تبعهم من المسلمين والمؤمنين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah raka'a huɗu kafin sallar la'asar, yana raba tsakaninsu da sallamar da yake yi ga mala'iku makusanta da waɗanda suke bin su daga musulmai da kuma muminai.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا.
Allah ya yi rahama ga mutumin da zai yi sallah raka'a huɗu kafin al'asar.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito kuma sun ce hadisi, shi Tirmizi ya ce hadisi mai kyau ne.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل العصر ركعتين.
Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sallatar raka'o'i guda biyu kafin la'asar.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
باب سنة المغرب بعدها وقبلها.
Babin da yake magana akan sunnar da ake yi kafin magarba da kuma bayanta.
تقدم في هذه الأبواب حديث ابن عمر وحديث عائشة رضي الله عنهما وهما صحيحان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بعد المغرب ركعتين.
Yake cewa a cikin wannan babin akwai hadisai ingantattu da suka gabata, wato hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatar raka'o'i guda biyu bayan sallar magariba.
وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Mughaffal daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
صلوا قبل المغرب، ثم قال في الثالثة لمن شاء.
Ku yi sallah kafin magarba, ku yi sallah kafin magarba, ya faɗa sau biyu, a na uku kuma sai ya ce ga wanda ya so.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه قال: لقد رأيت كبار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يبتدرون السواري عند المغرب. رواه البخاري.
Anas ɗan Malik yake cewa na ga manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna rige-rige zuwa ga ginshiƙan masallaci lokacin magarba, ma'ana su yi ƙoƙari wajen yin nafila ta magarba.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abdullahi daga Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنا نصلي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل المغرب.
Mun kasance muna yin sallah raka'a biyu bayan rana ta faɗi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin sallar magarba.
فقيل: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاها؟
Sai aka ce masa Annabi yana sallatar ta ne?
قال: كان يرانا نصليهما فلم يأمرنا ولم ينهنا.
Ya ce eh, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan mu muna sallatar waɗannan raka'o'in guda biyu, bai umarce mu ba, bai hana mu ba, ma'ana bai ce ku yi ba, bai ce ku bari ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كنا بالمدينة، فإذا أذن المؤذن لصلاة المغرب ابتدروا السواري فركعوا ركعتين، حتى إن الرجل الغريب ليدخل المسجد فيحسب أن الصلاة قد صليت من كثرة من يصليهما.
Ya ce mun kasance a Madina, idan mai kiran sallah ya kira sallar magarba, za a ga mutane suna rige-rige zuwa ginshiƙan masallaci suna yin raka'o'i guda biyu, har baƙo idan ya shigo masallaci zai iya zaton cewa an riga an yi sallah saboda yawan waɗanda suke sallatatta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب سنة العشاء بعدها وقبلها.
Babin da yake magana akan nafilar da ake kafin isha da kuma bayanta.
فيه حديث ابن عمر السابق.
Akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya gabata.
صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد العشاء.
Na yi sallah raka'a biyu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan isha.
وحديث عبد الله بن مغفل بين كل أذانين صلاة.
Da hadisin Abdullahi dan Mughaffal da yake cewa tsakanin kowace kiran sallah da kowace iƙama akwai nafila da ake.
متفق عليه كما سبق.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito kamar yadda ya gabata a baya.
باب سنة الجمعة.
Babin nafilar da ake yi bayan an yi juma'a.
فيه حديث ابن عمر السابق أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد الجمعة. متفق عليه.
Akwai hadisin Ibn Umar wanda ya gabata wanda yake cewa shi Ibn Umar ya yi sallah raka'o'i guda biyu bayan juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها أربعة.
Idan ɗayan ku ya sallaci juma'a to ya yi nafila raka'a huɗu bayanta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيصلي ركعتين في بيته.
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance baya yin sallah bayan Juma'a sai raka'o'i guda biyu da yake yi a gidansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب استحباب جعل النوافل في البيت سواء الراتبة وغيرها، والأمر بالتحول للنافلة من موضع الفريضة أو الفصل بينهما بكلام.
Babin da yake bayani akan cewa mustahabbi ne mutum ya yi sallar nafila a gida. Sannan kuma babin yana bayani akan cewa idan ka yi sallar farilla a guri, to ka ɗan matsa kafin ka yi sallar nafila. Sannan kuma ana so ka raba tsakanin sallar farilla da kuma sallar nafila da magana.
عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Zaidu ɗan Sabit, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
صلوا أيها الناس في بيوتكم،
Ya ku mutane, ku yi sallah a gidajenku,
فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة.
saboda mafi alkhairin sallah shine sallar da mutum ya yi a gidansa in dai ba ta farilla ba. Ma'ana sallar farilla ne ake so ka yi a masallaci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا.
Ku sanya wani ɓangare na sallolinku a gidajenku, kada ku zama da su ƙabararraka, saboda ƙabari ba a sallah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
Jabir Allah ya yarda da shi yana cewa
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا قضى أحدكم صلاته في المسجد فليجعل لبيته نصيبا من صلاته،
Idan ɗayan ku ya gama sallarsa a masallaci, to ya yi ƙoƙari ya sanya wani ɓangare na sallarsa a gidansa,
فإن الله جاعل في بيته من صلاته خيرا.
saboda Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya alkhairi daga sallar da mutum yake a gidansa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عمرو بن عطاء أن نافع بن جبير أرسله إلى السائب بن يزيد ابن أخت نمر يسأله عن شيء رآه منه معاوية في الصلاة.
Amr bin Ata yake cewa Nafi bin Jubair ya aike shi zuwa wajen Sa'ib bin Zaid don ya tambaye shi game da abin da ya gani daga Mu'awiya na al'amarin sallah.
فقال: نعم، صليت معه الجمعة في المقصورة، فلما سلم الإمام قمت في مقامي فصليت، فلما دخل أرسل إلي فقال: لا تعد لما فعلت، إذا صليت الجمعة فلا تصلها بصلاة حتى تتكلم أو تخرج.
Ya ce tabbas na yi sallar Juma'a tare da shi Mu'awiya a cikin ɗakin masallaci, ma'ana a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan masallaci. Bayan liman ya yi sallama sai na tashi zan yi sallah. Yake cewa bayan na yi sallar na shigo, sai shi Mu'awiya ya aika aka kira ni, sai yake cewa da ni kada ka sake yin irin wannan. Idan ka yi sallar Juma'a kada ka sadar da ita da wata sallah har sai ka yi magana ko kuma ka fita daga inda ka yi sallar farilla.
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا بذلك، ألا نوصل صلاة بصلاة حتى نتكلم أو نخرج.
Saboda manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umarce mu da cewa kada mu haɗa sallah da sallah har sai mun yi magana ko kuma mun fita.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب الحث على صلاة الوتر وبيان أنه سنة مؤكدة وبيان وقته.
Babin da yake kwaɗaitarwa akan yin sallar wutiri da kuma cewa sunna ce mai ƙarfi da bayanin lokacin da ake yin wutiri.
عن علي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Aliyu, Allah ya yarda da shi, ya ce:
الوتر ليس بحتم كصلاة المكتوبة.
Wutiri ba wajibi ba ne kamar sallar farilla.
ولكن سن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
قال: إن الله وتر يحب الوتر، فأوتروا يا أهل القرآن.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shi a inda yake cewa tabbas Allah ƙwaya ɗaya ne, yana son abu guda ɗaya, saboda haka tabbas Allah mara ne, yana son abu mara, don haka ku yi mara ya kuma abota Alƙur'ani, ma'ana ku yi sallar da take mara kamar raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar ko bakwai. Na'am.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma Tirmizi ya kyautata hadisin.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa:
من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
من أول الليل ومن أوسطه ومن آخره، وانتهى وتره إلى السحر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi daga dukkan ɓangarorin dare. Wani lokacin yakan yi a farkon dare, wani lokacin a tsakiyar dare, wani lokacin a ƙarshen dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wuturi a lokacin sahur. Wuturinsa yakan zo a lokacin sahur, ma'ana ya fi yin wuturi daidai ƙarshen dare, shine lokacin sahur ɗin.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا.
Ku sanya ƙarshen sallar ku da daddare ta zama wutiri.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
أوتروا قبل أن تصبحوا.
Ku yi wutiri kafin ku wayi gari.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاته بالليل وهي معترضة بين يديه، فإذا بقي الوتر أيقظها فأوترت.
Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin sallah da daddare alhalin ita kuma tana gicciye a gabansa. Idan ya zama cewa saura wutiri ya kammala sallarsa, sai ya tashe ta sai ta yi wutiri.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وفي رواية له: فإذا بقي الوتر قال: قومي فأوتري يا عائشة.
Idan ya zama saura wutiri sai ya ce tashi ki wutiri ya ke Aisha.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
بادروا الصبح بالوتر.
Ku gaggauta, ku gabato da asuba da wutiri, ma'ana wutiri ya zama shine ƙarshen sallar da za ku yi kafin alfijir ya keto.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da Tirmizi, kuma Tirmizi ya kyautata hadisin.
وعن جابر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله.
Duk wanda yake tsoron ba zai tashi ƙarshen dare ba to yi wutiri a farkon dare.
ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل.
Amma duk wanda yake tunanin zai iya kaiwa ƙarshen dare, to abin da ya fi shi ne, mana duk wanda yake tunanin zai iya tashi a ƙarshen dare, to abin da ya fi shi ne ya jinkirta wuturinsa zuwa ƙarshen dare.
فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل.
Saboda sallar ƙarshen dare abar halartowa ce kuma ita ta fifiko.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
باب فضل صلاة الضحى وبيان أقلها وأكثرها وأوسطها والحث على المحافظة عليها.
Babin da yake bayani akan falalar sallar walaha da bayanin mafi ƙarancin raka'o'inta da mafi yawan raka'o'inta da kuma tsaka-tsakin raka'o'inta. Sannan babin yana ƙara ƙarfafa gwiwa wajen kiyaye sallar walaha.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بصيام 3 أيام من كل شهر.
Badaɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasici da na dinga yin azumin kwana 3 a kowanne wata.
وركعتي الضحى.
Da kuma raka'o'i guda biyu na sallar walaha.
وأن أوتر قبل أن أرقد.
Sannan kuma ne wutiri kafin na yi bacci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Dharrin al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة.
Kowace gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan ɗaya daga cikinku akwai ladan sadaka da zai iya samu ta hanyarta.
فكل تسبيحة صدقة.
Kaga dai duk wani subhanallah da mutum zai faɗa to zai samu ladan sadaka.
وكل تحميدة صدقة.
Duk wata walhamdulillah da mutum zai faɗa akwai ladan sadaka.
وكل تهليلة صدقة.
Duk la ilaha illallahun da mutum ya faɗa akwai ladan sadaka.
وكل تكبيرة صدقة.
Duk Allahu akbar da mutum ya faɗa akwai ladan sadaka.
وأمر بالمعروف صدقة.
Idan ya umarni da kyakkyawa zai samu ladan sadaka.
ونهي عن المنكر صدقة.
Idan ya hani da mummuna zai samu ladan sadaka.
ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى.
Ya isan ma abin da ya gabata mutum ya yi raka'o'i guda biyu na sallar walaha.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, tana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى 4 ويزيد ما شاء الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin raka'o'i huɗu a sallar walaha, yakan ƙara kuma abin da Allah ya so.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أم هانئ فاختة بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Ummu Hani ‘yar Abu Talib, Allah ya yarda da ita, take cewa:
ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل.
Na taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar da aka buɗe Makka, sai na same shi yana wanka.
فلما فرغ من غسله صلى 8 ركعات وذلك ضحى.
Bayan ya gama sallah sai ya sallaci raka'o'i takwas a matsayin sallar walaha.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب تجوز صلاة الضحى من ارتفاع الشمس إلى زوالها، والأفضل أن تصلى عند اشتداد الحر وارتفاع الضحى.
Babin da yake bayani akan cewa ya halarta a yi sallar walaha daga lokacin da rana ta ɗaga har zuwa lokacin zawali, amma dai abin da aka fi so shine a yi sallar walaha a daidai lokacin da zafi ya yi tsanani kuma rana ta ɗaga sosai.
عن زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه رأى قوما يصلون من الضحى فقال:
Zaidu bin Arqam ya ga wasu mutane suna sallatar walaha sai ya ce musu:
أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل.
Wai ba sani ba cewa yin sallah a wani lokaci da ba wannan ba shine yafi, ma'ana yin sallar walaha.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال.
Sallar masu komawa izuwa ga Allah shine lokacin da ‘ya'yan raƙuma suka fara jin zafi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Zaid bin Arqam yake nuna cewa waɗanda suka yi sallar walaha a wannan lokacin sun bar lokacin da ya fi, ma'ana ana so ya zama cewa In za a yi sallar walha, a yi sallah lokacin da rana ta fara yin zafi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Masu mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a wasu lokutan na gaba. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.